Yayin da mutane ke nuna raini da tsana a gare ka, yayin da suke sa ka ɓacin rai da fushi, yayin da suke nuna maka rashin kyautawa, yayin da suke cuta da lahani a gare ka, yi tunanin hanyar da zaka koya musu darasi. Mai da hankali wajen nuna musu kuransu ta hanyar nuna musu abin da ya dace. Ka zamo misali a gare su domin kai ne gaba da su. Kar ka mai da hankali wajen ramawa, hakan zai haddasa fitina da tashin hankali. Sun aikata kuskure kuma kai ma kana ƙara yawan kuskuren. Amma idan baka rama ba kuma ka jajirce wajen faɗa musu daidai, za su shiga mamaki da al'ajabi. Hakan zai sa su tunani za su gyara kurakuransu. Za ka zama abin koyi a gare su, mai daraja a wajensu. Ka yi nasarar rage abin asha da kuma ƙara yawan abin ƙwarai. Rayuwa mai sauƙi.